Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muna yammacin ko kuma in ce daren Juma'a, yau Alhamis ko? Da dare, daren Juma'a kenan. Wanda a lissafi yake daidai da 28 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu, gumkin Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bisa ga lissafin da aka ƙaƙaba muna na Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ikon gabatar da wannan gajeren bayani game da tafsirinmu na wannan shekaran ta 1446, wanda ya daidai da 2025 miladiya. Babu shakka daga farko an ɗauki jita-jitar kamar ba za mu yi tafsir ba, saboda yanayi na jarabawa wanda Allah ya kawo zuwa gare ni. Na samu tsawon lokaci ina rashin lafiya. To amma kuma daga ƙarshe-ƙarshen nan sai abin ya tsananta, har ya kasance ban san inda nake ba. Aka kwasa aka yi asibiti. Muka zauna asibiti, wanda ya shigo, wanda bai shigo ba, wanda ya zo, wanda bai zo ba, a me ake ciki ban sani ba. In short dai na zama unconscious. Ina kwance cikin wannan yanayin, sai dai in farka in tashi. Cikin yarda Allah, da ni da waɗanda suke jinya muna tunanin cewa yana da wahala in tashi. Ni kaina Allah ya bani dama na furta cewa an cimma ƙarshen rayuwata ya kai sau huɗu ko sau biyar. Akwai Anas wanda yake jinyata, na yi ta faɗa mishi haka duk lokacin da na farfaɗo. Na yi ta faɗa mishi haka duk lokacin da na farfaɗo. Ga su Almustapha Albani waɗanda suka sadaukar da lokacinsu, suka yi iya ƙoƙarinsu, har Allah Maɗaukakin Sarki ya samu na samu sauƙi. Ciwo ba shine mutuwa ba ko? Lokacin da nake kwance, duniya tana ɗaukar cewa kwana na sun ƙare. Wani na can cikin sharholiya, yana cikin jin daɗi. Yanzu kuma gashi na warke, shi kuma yanzu yana can cikin kabari ne. Haka al'amarin Allah yake. To bayan na samu sauƙin nan, jiya jiya wallahi ma aka sanar da ni cewa wai ran Juma'a za a dubin wata. Tunda rashin lafiyan ta ɗauki hankali na ƙwarai, na ɗauka akwai sati 2 da nan zuwa azumi. Don haka ba mu shirya komi ba, ba mu tsara komi ba, ban san komai game da azumin ba. Don haka kai tsaye dai cikin wannan yanayin ‘yan allurai ana yi da sauransu na tashi. Na ce wannan aikin na tafsir tun da na yi wayo, na cika shekaru 20 nake yi har zuwa yau. To insha Allahu ta'ala ko wannan shekara zan yi tafsir. Maganar tafsir tana nan daren daƙen. Abinda kurum zai hana ni tafsir mutuwa insha Allahu ta'ala. Amma ma dama ina raye to zan yi tafsir bana kamar yadda aka saba. Sai dai ɗan canji ɗaya da za a samu. A kowace shekara muna farawa 2 ga wata ko? To saboda rashin shiri ga kuma allurai na ba a gama ba. Yanzu haka sai da aka gama min allura yanzun nan sannan ma na fara wannan bayanin.
To mun ƙara kwana ɗaya, za mu fara tafsir maimakon 2 ga wata da muka saba farawa, za mu fara 3 ga wata. Mutane su yi ta roƙo a kai 4 ga wata, 5 ga wata, kaza ga wata. Na yi tsaye na ce dai ina nan dai kan 2 ga wata ɗin. Da ƙyar dai aka shawo kaina na ƙara kwana ɗaya. Ran da alluran tau za ta ƙare, a ran nan za mu fara tafsir. Kuma tafsir da za mu yi bana, za mu yi tafsirin suratul Isra'i ne makin tafsirin suratul Baqara. Sa'annan za mu yi tafsir, za mu kuma yi wasu bayanai na 'yan kwanaki ƙalilan, sai dai ba kamar yadda muka saba ba, game da khalifanci wanda na suma shekarar da ta gabata, saboda tsananin muhimmancin da ke da wannan bayanin. To alhamdulillahi, ‘yan uwa musulmi su shaida ko'ina, Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin Ali ɗan Abi Talib da ke ko unguwar Kokorot a cikin babban birnin Sokoto, inda su Malam Aminu Aliyu suke kula da masallaci shekara da shekaru. Da yarda Allah, bana za mu yi tafsiri nan, za mu ci gaba da tafsirinmu. Kuma tafsirin da za mu yi, za mu yi tafsiri ne na suratul Isra'i, wanda muke muna ƙasar na 28 ne ko? Za mu tashi na 29 har zuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarce mu da tsayawa. To daga cikin abubuwan da muke buƙata, muna buƙatar agaji na al'ummar musulmi, jikokinsu a Siddiqul Akbar. An ga dai iya wanda ya kwanta asibiti ya wahala ga laluran azumi ga iyali da sauransu. To ɗaukar lalurar tafsir kwana ɗai-ɗai-ɗai har 25 ba ƙaramin aiki ba ne, wanda ba ɗalibi ilimi ba bai sani ba. Amma dai ko buki aka yi gidanka sau ɗaya, aka yi ne aka yi buki aka kammala, zuwa an jima ka lalaba aljihunka, kai ka san abin da ke faruwa. Balle muna cikin wannan inflated market inda abubuwa suke da tsada, komai tsada, komai tsada. Abubuwan da muke saye 150,000, 200,000 na spiku, 300, ɗari nawa, yau sai ka ji su 700, 800. Kuɗaɗe dai na Najeriya kowa ya san abin da ake ciki na karyewar darajar kuɗaɗenmu da kuma tashin zabi, ko kuma in ce goron zabi na farashin abubuwan masarufi. Don haka muna buƙatar masu hannu da shuni, amma jikokinsu a Siddiƙul Akbar kurum, wanda ya ji cewa irinsu Umar Alfaruk ne, wanda ya ji cewa irinsu Usmanu bin Affan ne, wanda ya ji cewa irinsu Ali bin Abi Talib ne, wanda ya ji cewa irinsu Abubakar As-Siddiqul Akbar ne, to su yi tsaye su taimaka ganin cewa wannan tafsir ya kai labari. Mun yi tafsir kamar yadda muka saba, ko mun yi abubuwan da muka saba yi. Sa'annan a ci gaba da taimaka ma al'umma. Bara mun yi ta kira na cewa a taimaka ma al'umma ko? To ko bana muna nan bisa ga bakanmu cewa a taimaka ma al'umma. A ci gaba da taimaka ma al'umma. Ƙur'ani da Baƙar Hannasi, Bukhari da farko har ƙarshe, Muslim haka da sauran littattafan hadisai ga sunan duka sun karantar da ciyarwa. A ciyar da marayu, a ciyar da maƙwabta, a ciyar da talakawa, a ciyar da tsofaffi, a ciyar da raunana, a ciyar da na asibiti, a ciyar da kowane iri, a taimaka. Sannan mu wannan tafsir namu shi ma kai ne muna cikin tsananin buƙata, saboda mafi yawan nauyi ni ke ɗauka. To daga asibiti nake. Ban san iya dubbai ko nawa na kashe a asibiti ba. Da na ce a bani bil na asibiti abin da na kashe, da na duba sai da na sake murza ido in duba in gani shin me ake nufi. To haka Allah ya nufa. Gashi Allah ya sa ina raye, kasancewa ta raye ya fi komai. Ga waɗanda suke son su tura taimakonsu Account ɗin nan namu dina nan ɗaya tilo, yana nan tilo, wanda yake ɗauke da sunana a matsayin account name. Account number kuma 0736223634, 0736223634, 0736223634, 0736223634 a bankin Access, bankin Access. ‘Yan uwa musulmi, mu sa dukiyoyinmu cikin ayyuka na alkhairi. A lokacin Annabi akwai sahabi ɗaya wanda yana iya ɗauke nauyin duk abin da za a yi, amma Annabi sai ya tashi ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Kowa sai ya sa nashi, mai naira 2 sai ya ɗauka ya sa, mai biliyan ma sai ya ɗauka ya sa. Ta haka sai a yi musharaka ta alkhairi. Amma gaskiya bana muna cikin tsananin buƙata domin ganin cewa mun gudanar da wannan tafsir. ‘Yan uwa musulmi, sai a taimaka. Muna roƙon Allah, wannan yanayi da ƙasar mu take ciki, ya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka taimake mu cikin dukkanin lamuranmu, kuma kai muna buɗi, sannan ka tsare mu daga dukkanin sharri, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka gafarta ma marigayenmu, sa'annan mu da muke da rayuwa ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.